Yanzu duba ga wannan ta'addancin da ake da wannan abubuwan, amma malami ake jira wai yi wata magana a je a kamo shi. Amma Bello Turji ko jiya sai da ya sabon bidiyo, ko jiya sabon bidiyo, a daidai lokacin da wannan shi ma ɗan wasan kwaikwayon Bello da Bello ne ya ɗaura kakin sojoji. Kai ba soja ba, kai ba kai kwas ɗin soja ba, kai ba kai soja ba, baka taɓa training na sojoji ko na wata ɗaya ba, ka ɗaura kayakin sojoji, wai zai je ya kamo Bello Turji. Wai yana dajin sai ga Bello Turji ya bidiyo kuma ya ce salin alin lafiya shi lau. Kuna wasa da kwakwalen mutane. Sama da shekara 10 ka san inda Bello Turji yake, amma wai sai yanzu wai zaka je ka kamo shi, wai har da sa miliyan 20, wai da duk wanda ya bada bayanan sirri. Duk wanda zai bada bayanan sirri ya kai shi ne? Duk wanda zai bada bayanan sirri akan Bello Turji bai kai shi wannan Bellon da ya je neman wancan Bellon ba, tunda har mota ya taba siya sabuwa ɗari ya bashi, ya san inda yake. Hilux sama da ta miliyan 40. Don Allah, wanda ka ɗau mota ka bashi, baka san hanyar da ka baka kai mai mota ba? Kuma yanzu duk duniyar Najeriya waye bai san inda Bello Turji yake ba? Bello Turji yana ɓoye inda yake? Kawai dai kaskanci ya same ku, kuna jami'an tsaro, kuna da dama ta bayyana a gare ku, kuna da dama da za ku yi, kun kasa yi. Yana da waya, yana Facebook, yana TikTok, yana nan yankin Zamfara da Sokoto, bai ban nan gurin ba, kowa ya sani. Wai har wani barazanar kama shi kuke yi? Muna nan muna jira, tun da kace zaka je sai ka kamo shi, ka ce kana dajin Sokoto, in dai ba a hotel kake ba, muna nan muna jira ka fito da shi. Allah ya sa dai kar ai abin kunya, kar ku kuma kuskura ka fito mana babu Bello Turji. Yawwa, duk ka fito babu Bello Turji, ka sai ka ga tujara, kuma sai mun gaggaya ba magana. Wai ya je kamo Bello Turji. Muna nan muna binciken hotel ɗin da yake kwanci. In kuma mutum ya mana abin kunya ya dawo ba Bello Turji, to ashe ministan tsaro gaba ɗaya ya tafi neman Bello Turji. Wannan irin gazawa ne, abin da za a tura mai 'yan sanda kawai su kamo shi. Ko ni yanzu kaban kuɗi ban kamo shi, me zai hana ni? To ka ban kayan aiki ka gani, wallahi ko ni ina zuwa da shi a ƙasa da awa 24. Wallahi abin asalin kayan aiki a gani, ba duka ba zagi zan zo da shi. Malam, ƙwararru nawa muke da su a ƙasar nan? Ai an san su. Kuma ba ana zuwa har fira ake zuwa a yi da shi da 'yan jarida ba, har fira ake zuwa a yi da shi da 'yan jarida. Shi ba ɓoye kansa yake ba yi. Ai shi za ku ga muna cewa a yi kaza, a yi kaza, saboda mun gano shi da gaske yake, su ba ma da gaske suke yi ba. Ka yi bidiyo kai a Sokoto, shi ya yi bidiyo a cikin daji, ya ce gashi nan cikin zaman lafiya yake, cikin aminci, yana nan yana jira. Kuma kai da zaka zo ka wuce daji direct, sai wani kwane-kwane ake, an taron 'yan jarida, an zauna da gwamna, a wuce daji direct, ka ɗau gwamnan Sokoton da a shiga gaba ɗaya, ko ku ko shi. Da haka ɗan majalisar nan na kun tabbatar na Gombe ne ko? Ku duba mun kafin mu gama karatu.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki, wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store.
Sannan muna da rashi a jihar Kano. Haka nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.